Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wannan littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: وكم رمت أمرا خرت لي في انصرافه، وما زلت بي مني أبر وأرحما. فكل ما مسه به من السراء والضراء اهتدى بها طريقا إليه، وانفتح له منه باب يدخل منه عليه، كما قيل: ما مسني قدر بكره أو رضا إلا اهتديت به إليك طريقا. أمضي القضاء على الرضا مني به، إني وجدتك في البلاء رفيقا. فلله هاتيك القلوب ومن طوت عليه من الضمائر، وماذا أودعته من الكنوز والذخائر. ولله طيب أسرارها، ولا سيما يوم تبلى السرائر. سيبدو لها طيب ونور وبهجة وحسن ثناء يوم تبلى السرائر. تالله لقد رفع لها علم عظيم فشمرت إليه، واستبان لها صراط مستقيم فاستقامت عليه، ودعاها ما دون مطلوبها الأعلى فلم تستجب له، واختارته على ما سواه وآثرت ما لديه. الباب 11 في علاج مرض القلب من استيلاء النفس عليه. هذا الباب كالأساس والأصل لما بعده من الأبواب، فإن سائر أمراض القلب إنما تنشأ من جانب النفس، فالمواد الفاسدة كلها إليها تنصب، ثم تنبعث منها إلى الأعضاء، وأول ما تنال القلب. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في خطبة الحاجة: الحمد لله نستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. وفي المسند والترمذي من حديث حسين بن عبيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له: يا حسين، كم تعبد اليوم إلها؟ قال: 7، 6 في الأرض وواحدا في السماء. قال: فمن الذي تعد لرغبتك ورهبتك؟ قال: الذي في السماء. قال: أسلم حتى أعلمك كلمتين ينفعك الله بهما. فأسلم، فقال له: قل: اللهم ألهمني رشدي وقني شر نفسي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu don ci gaba da darasinmu na karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu tabaraka wa ta'ala a wannan safiya ta Talata, 8 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1441 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 5 ga watan 11 a shekara ta 2019 na lissafin miladiyya. Darasinmu na 82 a wannan littafi mai albarka, littafi da malamin ya rubuta shi asasan domin bankaɗa da tona asirin makirce-makircen shaiɗan da yadda yakan lalata zuciyar ɗan adam, ya bautar da shi gare shi, ya nesanta shi daga bautar Allah.
Daga cikin abin da za mu ƙarƙare babi na 10 ɗin nan a kai, muna babi na 10 ko? Ƙarshensa. Na ɗauka darasi da ya gabata za mu ƙare babin, amma yan abin da ya rage bai fi kalmomi ko jumloli kaɗan mu ƙarasa ba. Mun tsaya akan abin da ya ambata dangane da cewa idan mutum ya haɗu da abubuwa na alheri ko kuma abin da Allah ya ƙaddara masa na musiba a wannan rayuwa, to zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yantarihu bi majmu'ihi bayna yadayhi, ya zube gaba ɗayansa a gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya dogara a gare shi baki ɗayansa. In wani abu na daga abin da baya so ya same shi, to sai ce wannan rahama ce aka yi min kyautatta. Ga shi dai abu ne marar daɗi, musifa ce ta same shi, ko rashin lafiya da wata cuta, wani hatsari, rashin dukiya, rashin rai na wani masoyi da makamancin wannan. To sai ya ɗauka cewa wannan wata kyauta ce aka yi masa, domin an masa kyautar sababin da zai sa ya tuba ya koma zuwa ga Allah, ya gyara halayensa, kuma a kankare masa zunubansa sakamakon bala'in da ya same shi. Kuma ya ɗauki cewa wannan wani magani ne mai amfani daga wani likita wanda yake mai tausayi. Duk inda ka haɗu da likita mai tausayi, inda ya baka magani cikin natsuwa da kwanciyar hankali za ka karɓa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kowa tausayi, bal ba ma a haɗawa. Tausayi da yake tsakaninmu wannan da muke yi, wannan ya tausayi wannan, ya ji tausayin wannan, wannan ya ji tausayin wannan, wannan ya ji tausayin dabba, wannan ya ji tausayin mutum, juzu'i ɗaya ne daga cikin juzu'i 100 da rahamar Allah ya saukar da ita a duniya. Ba wai rahamar Allah iyakarta kenan 100 ba, a'a, juzu'i ɗaya daga cikin athari rahmatillah wanda Allah ya saukar a duniya, na tarahamu fi ma bainana, da shi muke jin kan junanmu. Don haka inda da a ce iya 100 ne, sauran 99 su ne na Allah, ko iya wannan aka nuna maka ya isa ka fahimci cewa rahamar Allah ba ta wasa ba ce. Shi yasa za ka yi ta masa, ka yi ta masa, ka yi ta masa laifi, ka koma kuma sai karɓa. Inda ɗan adam ne, in kai masa sau ɗaya, kai biyu, kai uku, zai ce ka rena masa hankali. Amma shi duk lokacin da kai laifin ka dawo, babban abu shine ka yadda akwai shi, ka yadda shi ne mai bayarwa, to sai kuma ya karɓe ka, sai a shafe, sai ka kuma sai ka sake wani. Tun ba rahamar Allah ba, ba abin da zai ma wannan. To idan ya miƙo maka magani, kaga cikin kwanciyar hankali za ka karɓa. To musifa in ta same ka, ka ɗauke ta cewa a matsayin maganin ne, kuma likita mai tausayi ne ya baka. In kuma ya kawar maka wani abu, wa in surifa anhu ma yuhibbu, in ka ɗauke maka wani abu da kake so, ko dukiya ko ɗa, mata, gida da sauransu aka ɗauke, ƙala, sai mutum ya ce sharrun surifa anni. Ma'ana kamar ya ce la'alla wani sharri ne aka ɗauke, ba yana nufin wannan abin da aka ɗauke masa da yake so sharri ba ne fi nafsihi wa fi zatihi, amma dai kamar an ɗauke mini wani sharri ne, ma'ana la'alla da an bar mini ba a ɗauke min wannan ba, ya zama mun sababi na lalacewa ko na kangarewa ko barin hanya. A shine sai kawo wani baiti: wa kam rumtu amran khirta li fi insirafihi. Sau da yawa rumtu amran, zai zama ni ina neman wani abu, ina biɗarsa, ina neman in same shi. Khirta, sai kai ka zaɓa mini, li fin sirafihi, ma'ana Allah ya zaɓa min abin nan ya tafi, ni ina so ina neman sa in same shi, amma sai Allah ya zaɓi abin ya tafi. Wa ma zilta, ya Allah baka gushe ba, bi dangane da ni, minni abarra wa arhama, kafi ni kyautatawa, kafi ni tausayi dangane da ni fa.
Ma'ana kamar yana cewa ne, wa ma zilta abarra minni wa arhama minni bi nafsi. Yadda larabcin yake kenan. Ma'ana baka gushe ba ya Allah, kai ne mafi kyautatawa fiye da ni ga kaina, kai ne mafi tausayi fiye da ni ga kaina. Yadda nake kyautatawa kaina, kafi ni kyautatawa kaina. Yadda nake tausayawa kaina, ya Allah, kafi ni tausayawa kaina. Shi da abin da ke nufi. Wa kam rumtu amran, sau da yawa ina neman wani abu. Khirta nan, khirta ana nufin ikhtarta. Yawwa, khirta li fin sirafihi, amma sai ka zaɓa mini cewa abin ya tafi. Ga wani ya yi aure shekara da shekaru, Allah bai ba shi haihuwa ba, yana ta nema, yana ta addu'a, amma Allah bai ba shi ba. Sai Allah ya zaɓi cewa wannan abin ya tafi, ba zai samu ba, Allah bai ƙaddara masa zai samu ba. To amma duk da haka shine yake cewa wa ma zilta bi, amma baka gushe ba ya Allah, kana dangane da ni, kai ne abarra, kai ne arhama fiye da niyyar da nake tausaya ma kaina, nake kyautata wa kaina. Fa kullu ma massahu bihi min as-sarra'i wad-dharra'i. Wato da a ce dukkaninmu muna kallon abubuwan da suke samun mu a duniya da irin wannan mahangar, da irin wannan madubin, hakika da kowa ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Ba za ka ga mutum in musifa ta same shi yana fagam-fagam, ya rasa yadda zai yi, yana neman inda zai jefa laifin, la'alla wane ne shine ya min kaza, wane ne kaza, wane ne kaza, ko kuma ya riƙa jin haushin Allah. Ko da bai faɗa da baki ba, zuciyar dai tana ganin, ya Allah, me yasa ni kai min haka? To idan mutum ba shi da irin wannan yaƙinin, sai kaga ya faɗa irin wancan kwari ɗin. Sai ce fa kullu ma massahu, duk abin da ya same shi, min as-sarra'i wad-dharra, na abubuwan faranta rai da abubuwan cutarwa marasa daɗi, ihtada biha tariqan ilaihi, to da wannan abin zai shiryu ya ɗauki wata hanya zuwa ga Allah. Me yake nufi da wannan zancen? Mutumin kirki mai zuciya lafiyayya ba ka samunsa yana saɓawa an raba gari tsakaninsa da Allah. Duk abin da Allah ya yi masa, in na alheri ne, to zai koma zuwa ga Allah yana mai godiya. In na sharri ne, na damuwa, na musifa da bala'i, shi kuma zai koma zuwa ga Allah yana neman a kankare masa zunubansa, yana tuba, yana ɗaukar cewa wannan abun wani abu ne na rahama ya same shi. Ba inda zai kalli aikin Allah a matsayin mummunan abu. Wani kuma shine dama ƙimmar tauhidi. Duk abin da Allah ya maka, karka kalle shi a matsayin mummunan abu, kai masa kallo mai kyau, sai ka ga insha Allah ta'ala ka zauna lafiya da Allah. Wanfataha lahu minhu babun, sai wata ƙofa ta buɗe gare shi, minhu daga Allah, wanda yadkhulu minhu alaihi, zai shiga wa Allah. Allah zai ba shi dama ya shigo gare shi, a shigo fadarsa, a karɓe shi. Ma'ana duk abin alheri in ya zo masa, ko duk wani abin sharri da bala'i in ya same shi, to sababi ne da zai samu kusanci zuwa ga Allah. In alheri ne, ya kusanci Ubangiji da godiya. In sharri ne, ya kusanci Ubangiji da neman gafara da tuba da kuma gyara aiki da neman a kankare masa zunubi. Kama ƙila, kamar da wani malamin ko wani mawaƙin kuma yake cewa har yanzu, ma massani qadarun bi kurhin ay aw rida. Ma massani qadarun, babu wata ƙaddara da za ta same ni, bi kurhin, na abin da nake ƙi, aw rida, ko abin da na yarda da shi, illa tadaitu bihi ilayka tariqa, sai face wannan ya zama sababin da da shi zan samu hanyar da zan shiryu zuwa gare ka. Amdil qada'a ala rida minni bihi, zartar da hukuncinka ya Allah, ka zartar da hukuncinka ala rida minni, bisa yarda daga gare ni, bihi, da wannan hukuncin. Bihi zamiri yana koma zuwa ga alqada. Amdil qada'a, zartar ya Allah, ka zartar da hukuncinka, ala arrida minni, bisa yarda daga gare ni, bihi, da shi hukuncin. Inni wajadtuka fil bala'i rafiqa, a cikin bala'i ma ni ina samun kai abokin tafiya ne.
Mana ko a bala'i ba zan ce mun raba gari ba, ko bala'i ne ya same ni to ina nan tare da kai. Wannan yana daga cikin kalmomin mutanen da suka fahimci Ubangiji subhanahu wata'ala, suka san shi da siffofinsa da sunayensa, suka san yadda za su yi mu'amala da shi. Yace falillahi hatikal qulub, kai ma dalla da waɗannan irin zukata, wa man tawat alaihi min ad-dama'iri, da kuma abinda suka ƙunsa na zuciya mai kyau, mana shine tunani mai kyau, shine ad-dama'ir. Wa ma za udi'athu, da kuma abinda aka ajiye a cikinsu su zukatan, min al-kunuzi wadh-dhakhairi, na daga taskoki da abubuwan ajiya dai duka taskar ake nufi. Walillahi tibu asrariha, kai ma dalla da kyawun sirrin da ke cikin irin waɗannan zukata. Wannan zukata sun ƙunshi alherai da yawa. Ma dalla da abin da ke cikin irin waɗannan wato zukata, abin alheri ne sosai. Wala siyama yawma tubla sara'ir, musamman ma wannan abin zai bayyana ne ranar da za a jarrabi, a bayyana, a ƙwanƙwashi, a gane sirrori da ke cikin zukata. Wace rana ce? Ranar ƙiyama. Babu ranar da za ka san matsayinka a wurin Ubangiji irin ranar ƙiyama. Duk abin da ke cikin zuciyarka na alheri da kake ɗauke da shi, al'umma ba ta sani ba, a ranar za ta sani. Duk wani abu da ko al'umma take zatanka da muni a cikinsa, alhali zuciyarka mai kyau ce a kai, a ranar sai ya bayyana. Sai ka ji ana la mu muna ta tsammaninsa kaza da kaza, ashe ma kaza ne. Duk mun masa mummunan zato, ashe alheri ne a zuciyarsa. Haka nan in kuma kana ɗauke da mummunan abu a zuciya, alhali mutane suna ganin ka mutumin kirki, ana ta yaba maka, sai ran kiyama kuma sai a ce la ilaha illallah, kaga mutumin nan ashe dama duk yadda ake ganin sa ashe kaza ne. To mutum ya ji tsoron wannan ranar, ranar da za a bankaɗa waɗannan wato asiri na mutum, kuma fa kowa ne zai gani, da wanda kake kunya da wanda baka kunya. Kuma kunyar ran kiyama daban take da kunyar sauran ranaku. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu, ya rufa mana asiri, in ji Bahaushe ko. To sai ce sayabdu laha tibun wa nurun wa bahjatun wa husnu thana'in yawma tubla sara'iru. Sayabdu laha tibun, zai bayyana gare ta tibun, tsarki da daɗi, wa nurun da haske, wa bahjatun da farin ciki, wa husnu thana'in da kyakkyawan yabo. Duk wannan zai bayyana gare ka ga zuciya yawma tubla sara'ir, ranar da ake bankaɗa asirai kuma ake jarraba asirin mutum, wato a gane shi. To dai duk wannan yana da cikin baitoci masu hikima da za mu samu darussa da yawa a ciki. Waƙen kowanne yare, abubuwa da akan faɗi a cikin waƙe yana daga cikin sirri ko kuma wata hikimomi da wasu hikimomi da Allah ke baiwa ɗan adam ya samu damar isar da saƙo ta hanya mai sauƙi, musamman ga waɗanda suka san wannan yaren. Shi yasa karanta adabin Larabci yake da muhimmanci don mutum ya koyi irin waɗannan hikimomi na waƙe. Waƙen nan kuma baiwa ce Allah yana yi wa mutane da yawa, gwargwadon yadda Allah maɗauki ya so ya mutum baiwa da shi. Yace tallahi laqad rufi'a laha alamun azimun, waɗannan zukata an ɗaga musu tutoci masu girma manya, fashammarat ilaihi, sai suka zage dantse zuwa ga waɗannan tutoci, suna so su cin musu. Wastabana laha siratun mustaqim, kuma hanya madaidaiciya ta bayyana gare su waɗannan zukata. Duk yana kwatanta mana zukatan bayin Allah ne ga cikin as-salafus salih, waliyai salihai, mutanen kirki waɗanda alaƙar su da Allah ta kowane ɓangare suna ɗaukata da kyau. Duk irin abin da Allah ya musu a duniya na alheri ko bala'i, duk suna ganin sa a matsayin alheri, ba sa ganin wani abu mummuna daga Allah. Fastaqamat alaihi, wannan shiriya ta bayyana gare su, hanya madaidaiciya ta bayyana gare su. Fastaqamat alaihi, suka miƙe suka tsayu a kanta. Wada'aha ma duna matlubiha al'a'la, abinda bai kai abinda suke nema ba mafi ɗaukaka ya kira su. Falam tastajib lahu, ma'ana duniya ta kira su sun ƙita, Shine abin da yake nufi. Abin da bai kai wannan mafi ɗaukakar abin da suke nema ɗin ba, ya kira su amma sun juya baya. Duniya ta zo sun ƙita, duniya ta roƙe su ta ba su ba ta wuri ta matso kusa da su ta zauna, sun ƙi, sun ce ba sa santa, sun juya mata baya. Falam tastajib lahu, amma zukatan ba su amsa ba. Wa ikhtaratu, sai suka zaɓi Allah, ala ma siwahu, bisa abin da ba shi ba. Wa atharat ma ladaihi, suka fifita abin da ke tare da shi subhanahu wa ta'ala, shi ya fi musu alheri. Wannan shine ƙarshen wannan baiti, wannan babi wanda malam ya ƙare mana shi da wannan kalmomi masu tsada. Ina ma a ce suna shiga cikin zukatanmu kuma muna fahimtar su irin fahimtar da magabata suke musu wajen yadda za su gyara alaƙar su da Allah. Dama shi maƙasudin littafin nan ya sa ka gyara zuciyarka yadda za ka yi alaƙa da Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu akan gyara abin da ke tsakaninmu. Wannan babi alamomi na lafiyar zuciya da cutar zuciya, to yanzu ya ƙare. Babi na 16, a 11 shine za mu fara yanzu. Shi kuma me a cikinsa? Fi ilaji maradil qalbi. Mun ji alamu da suke nuna zuciya ba ta da lafiya, mun ji alamu da suke nuna zuciya tana da lafiya. Ya fara da cututtukan, sai kuma ya ambaci a magungunan ko kuma alamun cewa zuciya tana lafiya. Shi yasa ya kare mana wa min alamati sihhati, wa min alamati sihhati, wa min alamati sihhati, sai kuma ya kare mana yanzu. To yanzu wannan babin kuma zai magana akan me? Magani. Kullum idan likita me yake fara yi dama an ka je wurinsa? Diagnosing ko ya binciki cutar. Shi yasa kana zuwa kan ranka ya ɓaci, likita baya so daga kaje ka ce cuta kaza ce take damuna. Alamomi ake gaya masa, ina jin kaza, ina jin kaza, ina jin kaza. Shi kuma shi zai gwada ya san sunan cutar taka. Ba irin mu ba mu yanzu nan kowa ya san cutarsa. Likita shi abin da ya fi so ka gaya masa me kake ji a jikinka. To sai a yi test, sai a gwada, sai a tura ka wuri kaza, a tura ka, kana ta jin haushi, ka duk an dame ka da wani test test, duk amfanin ka ne, so ake a san haƙiƙanin mai dame ka. To in ya kalla sai ce akwai kaza, akwai kaza, ɓangaren jini akwai matsala kaza, akwai matsala, akwai kaza, akwai kaza, an duba majinar an ga kaza. Sai can ya ce a ashe ma cutar kaza ce. Duk ba sai ya gaya ma ba saboda hankalin ka ya tashi. Sai wani rubutu da baka ganewa. Ko yanzu inda kowa abin da aka rubuta masa asibiti yana fahimtar me aka rubuta, wata matsala za a shiga. Wani yana ganin wata cuta an ce ita ce da shi, sai hankali ya tashi. Shi yasa likita baya sai yana daga cikin aikinsa, ni fa ba likitan ba ne, amma daga cikin aikin likita shine kwantar ma da hankali. Yace kar ka damu, irin wannan dama akwai masu ita da yawa, ba komai, kuma za ka iya rayuwa da wannan har ka bar duniya. Sai ta kwantar maka da hankali. Wane ma da tasa ta faru, ko da bai gaya maka wane da sunansa ba, wani da irin wannan ta same shi da aka yi kaza aka yi kaza, sai Allah ya kawo masa sauƙi, sai ka ji ka samu kwanciyar hankali tun kafin ka sha magani. Sannan kuma sai a baka magunguna. To yanzu a wancan babi mun ji diagnosis, an ba da abin nan me ake cewa symptoms, yawwa sun zo an faɗa da kaza da kaza da kaza. Yanzu magani za a gaya mana, menene maganin shi ne za a rubuta mana. Fi ilaji maradul qalbi. Ilaj shine treatment, haka yake a larabci ma'anarsa kenan. Kuma haka a turanci ma dama kun ji in an ce treatment shine ayi magani, abin da za a baka na magani wanda za ka tafi da shi gida. To menene maganin cutar zuciya? To shi ba malam sai fara da dama a can baya ya gaya maka daga cikin cututtuka akwai istila'in nafsi, rinjayen zuciya, zuciyarka a ce tafi ƙarfinka, ba bala'i ba ne? To yanzu ya ɗauko wannan a matsayin cutar farko da za a fara maganar maganinta. Ba duka cututtukan zai ya tattara ba a wannan babin, iya abin da ya shafi a ce zuciyarka tafi ƙarfinka, wannan cuta ce. To menene maganin wannan a cutar a ce zuciyarka tafi ƙarfinka? Ai kun gane me ake nufi da zuciyar, saboda haka Bahaushe yake faɗa, shi yasa na faɗa. Amma asalin nafsu daban, kalbu kuma daban. Nafsu ana nufin rai, wato ranka ya fi ƙarfinka, ranka ya zama shi ke janka.
Kamar da muke cewa Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, to wannan fasara ita na ɗauko na baiwa wurin don ku gane sosai. Ma'ana irin yadda za a ce wani abu ne tare da kai kuma a ƙashin kanka abin yake na ɓarna, na lalacewa, cutar daga zuciyarka take, to wannan cutar ya za a samu maganinta? Amma ta ɓangaren istila'in nafsi, wato ranka ya zama cewa shine mafi rinjaye a kanka, ma'ana ya yi saitara a kanka sai da aka tafi da kai. Kun gane me nake nufi? Tayyib. Zai zo ya bayyana insha Allah cikin abin da za mu ji. Yace hadal babu kal asasi wal asli lima ba'dahu min al abwabi. Wannan babin da za mu shiga yanzu kamar shine tushe ginshiki na abin da zai zo bayansa na sauran babi babi. Fa inna sa'ira amradil qalbi, domin kuwa sauran cututtukan zuciya, inna ma tansha'u min janibin nafsi, dama suna tsiruwa ne, shine tansha'u, suna tsiruwa ne daga ɓangaren annafs, daga nafsinka kai, daga nafsinka. Duk wani abu da zai zo maka na cutar zuciya to daga nafsinka yake faruwa. Falmawadul fasidatu kulluha ilaiha tansabbu. Duk wasu abubuwa marasa kyau, miyagu, in an ce almawadul fasida shine wato abin nan lalatattun tarkace da abubuwan da suke marasa kyau, ɓatattu, dukkaninsu ilaiha tansabbu, zuwa ga ranka take kwarara. Don haka asalin aka samu maganin matsalar da take ranka kai, to an samu maganin sauran abubuwan na cututtukan zuciya. Thumma tanba'ithu minha ila al-a'dha'i, dama tunda daga nan suke tsiruwa, ma'ana kamar ka ce in an ce almawaddul fasida, lalatattun abubuwa marasa kyau waɗanda kamar cututtukan virus da sauransu, da duk abin da kamar ƙwayoyin cuta, dukkan abin da zai cuce ka, to daga nan nafsin suke kwarara. Thumma tanba'ithu minha ila al-a'dha'i, sannan kuma sai su tashi zuwa ga gaɓuɓɓan jikinka. Wa awwalu ma tanalu, farkon abin da suke kamawa shine alqalbu, shine zuciyarka, heart ɗin nan suke farawa, daga nafsinka zuwa ga zuciyarka. Abun Bahaushe yana da wahala wajen bambance tsakanin nafsu da kuma qalbu, amma a Larabci abu ne sananne da bambanci. Yawwa, nafsinka shine kai kanka, shi yasa ka ce kamar min shururi anfusina, nafsi daga zancen kai kanka ake zance. In an ce kai kanka, me ake nufi? Gangar jikin ko zuciyar ko kwakwalwar? Gaba ɗaya. Yawwa, gaba ɗayanka akwai wani abu daga ranka kai, domin asalin aka ana zancen nafsu ana zancen rai ne. Yawwa, to daga ranka, daga nan suke tasowa kuma su kwarara zuwa ga zuciya. Wa qad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi khutbatil hajati, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin khutbatul haja: alhamdulillah nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Muna yabo ga Allah, nasta'inuhu muna neman taimakonsa, wa nastahdihi muna neman shiryarsa, wa nastaghfiruhu muna neman gafararsa, wa na'udhu billah, mun gani, muna neman tsarin Allah, muna neman Allah ya tsare mu min shururi anfusina, daga sharrukan kawunanmu, ma'ana daga sharrin da ke tare da kanmu mu, wa min sayyi'ati a'malina, daga kuma miyagun ayyukanmu. Muna neman Allah ya tsare mu daga waɗannan. Kun ga ya faɗi abin da ya shafi rai ko, saboda nan ne asali, daga nan ne duk wani sharri ke tasowa dama. Wa min sayyi'ati a'malina, daga kuma miyagun ayyukanmu. Wa fil musnadi, ya ce wancan hadisin mun duba ƙasa yayi masa aiki, ke cewa rawahu Ahmad, shi wannan din, wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah wa ghayruhum min hadith Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wa hassanahu Tirmidhi wa sahahahu Ibn al-Jarud wa Ibn al-Arabi fi 'aridati al-Ahwadhi wa an-Nawawi fi sharh sahih Muslim wa fi ghayrihi والذهبي في المهذب، وليس في شيء من روايات هذا الحديث ذكر الاستهداء. Kalmar nastahdihi A cikin waɗannan riwayoyi babu shi. Wanzur Majmu'ul Fatawa, ka duba Majmu'ul Fatawa wa Silsilatu Da'ifa na Malam Albani wa Khutbatul Haja lil Albani, duk ya faɗi waɗannan maganganu akan wannan. In kana son bayani filla filla akan Khutbatul Haja, alhamdulillah nasta'inuhu har zuwa ƙarshe, ka duba wannan littafi na Malam Albani, zaka fa'idanta. Dama suna cewa riwayar nastahdihi babu ita, bata inganta, babu lafazin nastahdihin a ciki. To fil Musnad, in ka koma dai za ka gani a cikin Musnad na al-Imam Ahmad wa Tirmidhi min hadithi Husayn ibn Ubaid anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lah, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya Husayn, kafin ya musulunta ne yake tambayarsa, ya kai Husayn, kam ta'budu al-yawma ilahan? A yau ɗin nan abun bauta nawa kake bautawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayarsa, abun bauta guda nawa kake bautawa? Ku ji amsarsa. Qala, sai ce sab'atan, guda bakwai, guda bakwai. Kila kana mamaki ko? Masu bautar gunki ba sa tsayawa wuri guda, gumaka daban-daban ne. Akwai na arziki, akwai na ruwan sama, akwai na lafiya, akwai na 'ya'ya, akwai na zaman mata kalau. Duk waɗannan haka suke ajiyewa. Wannan aje shi a ɗaki, wannan a tsakar gida, wannan a zaure, haka suke yi. Kuma kullum abu ya taso sai a roƙe shi ga abin da ake so, kuma kowanne da sunansa. To shine sai ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye wannan bawan Allah, guda nawa kake bauta? Sai ce bakwai. Confidently, ba ruwansa. Sittatan fil ardi wa wahidan fis sama'i, shida a ƙasa, ɗaya a sama. Kasan su ba ruwansu da munafinci, ba sa ɓoye-ɓoye. Kawai ya tambaye shi, kawai ya faɗi gashi akwai guda shida, gashi ɗaya a ƙofar gida, ɗaya a kasuwa, ɗaya a ina ne, ɗaya a cikin gida, ɗaya a tsakar gida. Haka ya lissafa shidansa da yake bautawa. Ya ce wahidan fis sama'i, ɗaya kuma a sama yake. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, faman alladhi tu'iddu li raghbatika wa rahbatika? A cikin su wanne ne ka ajiye shi domin roƙonsa abubuwan da kake kwaɗayi da abubuwan da kake tsoro? Shine ragbatika wa rahbatika, wanda idan kana son wani abu kake kwaɗayinsa, wurinsa kake zuwa. In kuma kana tsoron wani abu ya tsare ka, gunsa kake zuwa. Ƙala, sai ce allazi fi sama'i, na saman nan shine mai wannan. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, aslim, to ka musulunta. In ka musulunta, u'allimka kalimataini, ni ko zan koya maka wasu kalmomi guda biyu, yanfa'uka Allahu bihima, Allah zai amfane ka da su. Fa aslama, sai koyi musulunta. Haka suke su, zuciyar haka take tun kafin su musulunta. Za a gansu Larabawa, ɗabi'arsu ba irin tamu ba ce, ta nuku-nuku, ta haka da haka da kauce-kauce da ƙoƙarin shari'ar ma a yi mata wayo. Ka haɗu da annabin ko malamin, kai tai masa wayo, ka sa shi a wani su haka kawai suke. Me kake yi? Kaza nake. Ana gaya masa musulunta, kawai musulunta. Faƙala lahu, sai ce da shi, ƙul, to ka ce, Allahumma alhimni rushdi wa qini sharra nafsi. Wannan su ne kalmomi biyu. Allahumma alhimni rushdi wa qini sharra nafsi. Ya Allah, kimsa mini shiriya, ka sa mun shiriya ta a zuciya, in ji duk wata hanya da zan shirya, Allah ka sa ta a zuciyata, ya zama duk inda zan motsa in tafi, dama, hagu, duk inda zan je a cikin shirya nake. Ka samu wannan kuma a zuciyata, ya zama ina shiryuwa daga abin da nake samu, daga abin da Bature ke ce mai intuition, ma'ana abin da kake ji a zuciyarka, ya zama a sa maka ilhami. Shine ma'anan ilhami, ka riƙa ji a zuciyarka ga abin da za ka yi. To Allah ka sa shiriya ce a zuciyata. Wa qini sharra nafsi, kuma Allah ka tsare ni daga sharrin kaina. Wannan shine sababin da yasa aka kawo hadisin ma gaba ɗaya, maganar sharrin nafsi, cewa ashe nafsu tana da sharri. An gane? Yawwa, to gashi can da shi ma ya magana akan wannan hadisi. Rawahu Tirmidhi wa Darimi fi an-Naqd ala al-Marisi. Ad-Darimi nan Uthman bin Sa'id ad-Darimi, Ba Abdullahi bin Abdurrahman malamin Muslim ba. Ad-Darimi, Uthman ibn Sa'id Darimi, wanda ya rasu 280, mai littafin Naqd ad-Darimi ala al-Marisi al-Anid fi maftara ala Allah ta'ala fi tauhid. To shine wannan ad-Darimi. A wannan littafi juz'i na 1 shafi na 227 zuwa da 8 ya ce wabnu Abi Asim fil ahadi wal mathani. Saboda wannan hadisin yana da alaƙa da matsalolin aƙida, musamman a babin tabbatar da Allah yana sama. Shi yasa zaka ji ya kawo mana littafan aƙida da suka ambata. Da ya tashi shi Darimi mai da raddi ga Bishirin Almirisi, wanda yana cikin Mu'tazilawa, yana cikin manyan 'yan biɗa waɗanda ba su yarda da uluwullahi ala khalqihi ba. To daga cikin hadisan da ya kawo masa na tabbatar da Allah yana sama shine ya kawo wannan hadisin, saboda Annabi sallallahu ya tambayi mutumin guda nawa kake bauta, ya ce guda shida a ƙasa, ai bakwai ne, guda shida a ƙasa, ɗaya kuma a sama. Na saman shine wa? Allah. To dalilin kawo hadisin kenan a littafin aqida. Haka Ibnu Abi Asim fi al-Ahadi wal Mathani, da kuma al-Bazzar da at-Tabarani fi al-Kabir, ma'ana fi al-Mu'jam al-Kabir wa fi al-Awsat, haka nan kuma al-Mu'jam al-Awsat, واللالكائي هكذا هبة الله اللالكائي في شرح أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة وغيرهم من طريق الشبيب بن شيبة عن الحسن عن عمران بن حسين. وأن حسين ابن عبيد شيني ما هي فين عمران ابن حسين، شيني وأن كيسة تأكو أكنسا رضي الله عنه. To ya ce amma wa fi isnadihi da'fun wa inqita'u. Wannan hadisin akwai rauni a cikin isnadinsa, akwai abin yankewa a isnadin. Wa u'illa, an ambaci illar hadisin shine hadisi ne mursal, shine wa u'illa bil irsal. Qala at-Tirmidhi gharibun wa qala al-Bazzar. Dama so nake kuji hukuncin hadisin, shi yasa na tafi zuwa can ƙasa. Al-Bazzar ya ce ikhtalafu fi isnadihi wa qala adh-Dhahabi fil ulu, a cikin littafin al-Ulu lil Ali al-Ghaffar na malam adh-Dhahabi ya faɗi cewa Shubaibun da'ifun, wannan Shubaib ɗin da'ifi ne. Wa sahahahu Ibn al-Qayyim fil Wabil as-Sayyib, amma shi Ibn al-Qayyim ya ce wannan hadisi sahihi ne kamar da ambata a cikin littafin al-Wabil as-Sayyib. Wa hassanahu Ibn Hajar fi at-Tahdhib, a cikin Tahdhib at-Tahdhib na malam Ibn Hajar al-Asqalani, juz'i na 2 shafi na 384, shi kuma ya ce hasan ne wannan isnadin. Wanzur al-Ilal al-Kabir na at-Tirmidhi, ka duba littafin al-Ilal al-Kabir na malam Tirmidhi zaka gani. Da haka dai sun yi saɓani akan wannan hadisi, sahihi ne ko kuwa ba sahihi ba ne. Magana da za mu gani dai ga manya irin su Ibn Hajar sun ambata, ga kuma shi kansa malam Ibn Qayyim, za a iya cewa wannan isnadi hasan ne, a tsaya kan cewa hasan ne. Yawwa, to mu koma sama. Ina ne? Yau mun gama wannan addu'ar da yi ko? To sai ce wa qad ista'adha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama min sharriha umuman. Nan ya koma kan khutbatul haja ne, zai mana magana akan ta. Abin da ke ciki alhamdulillah nasta'inuhu, ko a can ya ce wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. To wannan gurin zai mana bayani akai. Wa qad ista'adha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama min sharriha umuman. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nemi tsarin Allah daga sharrinta, ita me? Ita rai, ba ita zuciya ba, ita rai. Saboda annafsu a larabci me? Mace ne, ko kun ce mace ce. Yawwa, a muku a Hausa rai namiji ne. Yawwa, shi yasa muke faɗin fassara a Hausa a matsayin namiji. Min sharri ha umuman, ya nemi tsarin Allah daga sharrin shi rai umuman. Wa min sharri ma yatawalladu minha min al'amali, sannan ya nemi tsarin Allah daga sharrin abin da ke fitowa daga ran min al'amali na ayyuka. Wa min sharri ma yatarattabu ala zalika min al-makarihi, daga kuma sharrin abin da ke hauhawa akan haka na daga abubuwan ƙi wal uqubati da kuma uquba. Wa jama'a bayna al-isti'adati min sharri an-nafsi wa sayyi'ati al-a'mali, ya hada, kun ga nan ya hada abubuwa biyu, neman tsari daga sharrin rai da kuma neman tsari daga miyagun ayyuka.
Ya faɗi abubuwa biyu ko? Yawwa. Sai ce wa fihi wajhani, wajen fassara wannan hadithin akwai fuska biyu. Ahaduhuma, fuska ta farko, annahu min babi idafatin nau'i ila jinsihi. To malam kamar yadda ya saba zai shiga Mamman harkar larabci da kuma bayanin yadda za mu fahimci wannan abu. Ina fata za ku bi ni ku gane, kuma abu ne ba wai wahala ne da shi wajen fahimta ba. Akwai abin da ake cewa babin idafatin nau'i ila jinsihi. Zan tambaye ku, tsakanin jinsi da nau'i wane ne babba? Yawwa, jinsi shine babba, nau'i kuma ƙarami ne a cikin jinsi. Yawwa, to an yi idafar nau'i zuwa ga jinsi. Ai a'udhu bika min hadha an-nau'i min al-a'mali. Abin da yake nufi, ya Allah, ina neman tsarinka daga irin wannan nau'in na ayyuka. Kun gane zancen? Saboda me? Sayyi'atul a'mali jinsi ne, su kuma sharrun nafsi nau'i ne na jinsin. Wanne ne fi faɗi? Sayyi'atul a'mali, miyagun ayyuka. To ɗaya daga cikin miyagun ayyuka shine sharrin rai. Shi yasa kun shine ma'anar ya fara da wannan kuma zuwa ga wannan. An gane abu? Shine ya fassara shi kamar yana cewa ne, a'udhu bika, ya Allah, ina neman tsarinka, min hadha an-nau'i min al-a'mali, ina neman tsarinka daga wannan nau'in, wato sharrin rai nau'i ne, min al-a'mali ne, daga miyagun ayyuka. Allah ka tsare ni daga reshi, Allah ka tsare mu baki ɗaya. Wathani, fassara ta biyu ko fuska ta biyu ta fahimtar wannan ma'ana, annal murada bihi uqubatul a'mali allati tasu'u sahibaha. Abinda ake nufi shine uqubar ayyukan da suke munana wa mai su, aiki mummuna wanda ba zai daɗaɗa maka ba, zai sabbaba maka mummunan abu, zai sabbaba maka uquba. To abinda ake nufi uqubar ayyukan da ba za a ji daɗin su ba, uqubar ayyukan da suke munana wa masu shi. An fahimta? Ba ku gane ba ko? Kun gane? Yawwa, haka nake so a ce ba a gane ba. Abin da yake faɗa shine, ba ya ce na'udhu billahi min shururi anfusina. Ku riƙe wannan? Muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu, ya sa shi jam'i. Sai kuma ya ce wa min sayyi'ati a'malina. Wannan da duk kuna ji, kuma duk kowa ma anan ya iya innal hamdalillah, kuma ku iya ba? Yawwa. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, sai kuma wa min sayyi'ati a'malina. Na'udhu billahi, muna neman tsari, min daga, ma'ana ya Allah ka tsare mu daga shururi anfusina, sharrukan kawunanmu. Mutum yana da sharrin kansa, to Allah ka tsare mu daga wannan. Wa sayyi'ati, abu na biyu shine sayyi'ati a'malina, miyagun ayyukanmu. To shine malam yake cewa wannan ya haɗa abu biyu ne, da jinsi ne da nau'i. Shi sayyi'atul a'malin za a ba su fassara, ma'ana kai wannan maganar za a iya fassara ta ta ɓangare biyu. Ya zama cewa an yi idafar nau'i ne zuwa ga jinsi, ma'ana sharrin kai nau'i ne na miyagun ayyuka, ma'ana kamar duk abu ɗaya ne amma ɗayan daga ɗaya yake. Na farkon ƙarami ne, na biyun babba. Shi wannan na farkon daga cikin jinsin abubuwa miyagu, ayyuka miyagu, daga cikinsu akwai wannan sharrin nafsi. An fahimci abin? Fassara ta farko kenan. Wasu suka ce kuma abin da ake nufi shine, a'a, abin da ana nufin uƙubar ayyukan miyagun ayyuka shi ake nufin gaba ɗaya. Allah ka tsare mu daga uƙubar da take samun mutum in ya aikata mummunan aiki. An fahimci abin da ke nufi? To shine abin da ke nufi. Sai ce fa'alal awwal, in mun ɗauke shi akan fassarar maganar farko, ya kunu qad ista'adha min sifatin nafsi wa amaliha, to zai zama kenan ya nemi tsari ne daga siffar rai da kuma aikinta, domin ran daga cikin siffarta shine cewa ta siffantu da tana da sharri irin nata, tana da kuma aiki mummuna.
Don haka ashe kenan an yi idafar nau'i ne zuwa ga jinsi, abu ne kamar guda ɗaya aka ambace shi, ɗayan daga ɗayan yake. Wa ala thani, in muka ɗauki fassara ta biyu, yakunu qad ista'adha min al-uqubati wa asbabiha. Za mu fahimci abin da yake nufi, yana neman tsari ne daga uqubar da take samun mutum daga mummunan aikin da ya aikata da kuma sabubbansu. Me ya sababin? Sababin shine sharrin nafsi da ya jawo mutum ya aikata mummunan aiki. An gane? Yawwa, to daga uqubar da kuma sababin da zai ya jawo ka aikata aikin da za a yi maka uqubar, duka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga gare su. Shi yake nufi da wasayyi'atu a'malina. Wa alaikum assalam. Yayi sakamakon abin da zai samu mutum shine uquba. Ana ɗauka an ce uquba kowa sani. Yawwa, sakamakon abin da zai same ka, natija, wato azabar da za a yi maka, ko ta duniya ko ta lahira. Kun san uquba tana zama a duniya, tana zama kuma a ina? A lahira. Yawwa, to sai ce wa yadkhulu al-amalu sayyi'u fi sharrin nafsi. Sannan kuma in ka kalla ta wani gurin, shi kansa mummunan aikin zai iya shiga cikin sharrin rai din, domin sharrin ran ne ya jawo ka aikata mummunan aiki. Don haka ashe kenan mummunan aiki sai ya zama ɓangare ne na me, kamar an juya abin, sharrin nafsin ya zama shine jinsi. Yawwa, fahalil ma'ana, to shin abin da ake nufi ma yasu'uni min jaza'i amali, ya Allah ina neman tsarinka daga dukkan abin da zai munana mun na daga sakamakon aikina, au ko kuwa min amali as-sayyi, daga mummunan aikina. Wanne ake nufi? Kowanne zai iya ɗauka. Yawwa, fahalil ma'ana, shin abin da ake nufi, ya Allah muna neman tsarinka daga ma yasu'uni, abin da zai munana mini, min jaza'i amali, na daga sakamakon aikina, au ko kuma ina neman tsarinka ne min amali, daga aiki na as-sayyi'i, mummunan nan. Kowanne zai iya ɗauka. Sai ce wa qad yatarajjahu al-awwalu, za a iya rinjayar da na farko, ma'ana ma yasu'uni min jaza'i amali, ya Allah ina neman tsarinka daga duk abin da zai munana min, shine sayyi'atu, abin da zai munana mini, min jaza'i amali, na daga sakamakon aiki na. Na gaya muku wannan harka ce ta larabci ne da zaka gane wannan matsala. Sai ce fa inna listi'azata min al-amali sayyi'i. Su matsaloli irin wannan a cikin littafi duk yadda ka bayyana su wani ba zai fahimta ba in bai iya larabci ba. Kawai sai dai kawai a gaya maka da Hausa a dunkule dai abin da ake nufi. Yawwa, sai ce fa inna listi'azata min al-amal, neman tsari daga aiki as-sayyi'i mummuna, ba'da wuqu'ihi, bayan aukuwarsa, inna ma hiya isti'azatun min jaza'ihi wa mujabihi. Idan mutum ya riga ya yi aiki mummuna, ka aikata laifi, zunubi babba misali, in ka ce ya Allah ina neman tsarinka daga mummunan aiki, bayan kuma ka riga ka aikata, da baka aikata ba ka ce ya Allah ina neman tsarinka daga mummunan aiki, kana nufin me? Allah ka tsare ni kar in aikata. Amma in ka riga ka aikata fa, to kana neman tsari ne daga sharrin da ke biyo bayan an aikata mummunan aiki. An fahimci abin? To wannan abin da ke nufi kenan. Kamar neman gafara, da kuma ba iya neman gafara ba. Wani aikin in mutum ya yi shi mummuna, ai daga cikin tasirin da zai biyo baya a duniya ma lamarin ka ya lalace, ko ba haka ba ne? To ai kaga kana neman tsari, ya Allah ga kullum muna laifi, ya Allah muna laifi, yau mun yi kaza, gobe mun yi kaza, Allah ka sa wannan laifi da muke babu wani tasiri da zai hau kanmu. Misali a ce yawan zunubi yana jawo talauci, ko yawan zunubi yana jawo kaza, zinace zinace suna jawo kaza, wannan ai tasiri ne, uquba ce ta duniya da Allah ke wa mai laifi. To sai ka nemi, ya Allah laifi dai siffa ta ce a matsayina na ɗan adam, to tunda ina yawan yi, ya Allah ka sa laifin ba zai haifar da wani mummunan abu da zai taɓa ni ba. To wannan shine abin da ake nufi da wa min sayyi'ati a'malina. Ba ana nufin a mai da kai ma'asumi kar kai laifi ba. A'a, tunda ka riga ka yi laifin, ma'anarsa abin da ke samuwa sakamakon ka aikata laifi, ya Allah ina neman tsari kada ya same ni. Min jaza'ihi, daga sakamakonsa, wa mujabihi, da abin da yake wajabtawa. Mujab gashi ne yasa maka fataha.
Ba mujibi ba. An ce mujibi ismu fa'il kenan, abin da yake wajabta abu. Mujabihi abin da yakan haihu na sakamako. Wa illa, in ba haka ba kuwa, fal mawjudu la yumkinu raf'uhu bi ainihi. Ai shi abin da yake akwai shi, an riga an yi shi, ba a ɗauke shi. Don haka in mutum ya ce wa min sayyi'ati a'malina, ya Allah ina neman tsarin ka daga miyagun ayyuka, ba ana nufin aikin da ne a ɗauke shi ya zama kamar ban yi ba, ai ya riga ya faru. Ko shine fal mawjudu, shi abin da yake samamme ne, wato mummunan aikin da ka aikata, la yumkinu raf'uhu bi ainihi, ba iya ɗauke shi, ba ka iya cewa zinan nan da ne a ɗauke ta kamar ban yi ba, ai ba haka ake nufi ba. Amma tasirin, Allah kiyaye, tasirin ta da zai haifu, to ya Allah ka sa ba zai taɓa ni ba, ba zai taɓa ‘'ya'yana ba, ba zai taɓa zuriyata ba, zai taɓa kaza da kaza ba, ya Allah ka yafe mana. Abin da ake nufi kenan. Allah tsare mu daga waɗannan miyagun ayyuka. Yace wa qad ittafaqa as-salikuna ila Allah, bayan Allah masu gudun duniya, masu zuhudu, masu shiga hanyar zuwa ga Allah da zuhudu, sun yi ittifaqi. Nan yana nufin dai malamai, ba karkace sufaye, amma dai waɗanda daga baya ake siffanta su da tasawufi. Abin da yake nufi dai as-salikuna ila Allah, bayan Allah masu gudun duniya, masu zuhudu, masu shiga hanyar neman yardar Allah. An gane ko? Salihan bayi sun yi ittifaqi ala ikhtilafi turuqihim, duk da bambancin hanyoyinsu, wa tabayunu sulukihim, da kuma dai bambancin hanyar da suka shiga, ala annan nafsa, akan cewa ita rai ko shi rai, qati'atun bainal qalbi wa bainal wusuli ila rabbi, tana yankewa tsakanin zuciya da kuma zuciyar ta haɗu da Allah. Rai shi aka siffanta a cikin Alƙur'ani da siffofi, malam zai zo gaya mana. Ina kuna jin ai annafsul ammaratu bisu'i ko yawwa, annafsu almardiyya ko annafsul lawwama, duk a wannan babin ne za mu tattauna a kansu. Duk ya kawo mana da bayani mai zurfi da har sai ka gaji akan me ake nufi da waɗannan. To waɗannan abubuwa da suka zo a Ƙur'ani na siffanta rai, shine ke faɗin cewa shi abin da ake ce ma rai ɗin nan yana shiga tsakanin Ubangiji da zuciyar bawa, saboda abin da rai ɗin yake tattare da shi. Wa annahu la yudkhalu alaihi subhanahu wa la yusalu ilaihi, cewa shi Allah ba a zuwa gare shi, ba a shiga gare shi, ba a isa zuwa gare shi illa ba da tarkiha, sai ka bar wannan ran da yake sanya maka sharri, sai ka raba gari da wannan rai ɗin da shi ne ke sanya maka mummunan sharri da zai raba ka tsakaninka da Ubangiji. Wala yusalu ilaihi illa ba'da tarkiha wa imatatiha, sai ka kashe wannan ran, bi mukhalafatiha. Me ma'anar imatatiha? Ka saba mata. Saboda kullum rai abin da zai umarce ka da shi shine ka bi shaidan, ka yi kaza, kai kaza. To kai kuma kai ƙoƙari ka saba wannan ran, abin da yake so ka yi ka ƙi, ya ce aje kaza ka ƙi, a saba wa Allah wuri kaza ka ƙi. To wannan shine ka kashe ranka. Ba fa mutuwa ake nufi ba ta duniya. Yawwa, wa biha, da kuma ka ci nasara a kansa, a kan rai ɗin. Sai ce fa innan nasa ala qismaini. To ina ga mu tsaya nan. Fa innan nasa ala qismaini, mutane kashi biyu ne dangane da wannan rai ɗin. Ba na son mu shiga cikin inda za ku fara jin kamar ba a gane zancen ba, har zuwa nan da insha Allah kun fahimci me yake nufi. To kafin mu je kan fa innan nasa ala qismaini din, insha Allah sai mu tsaya a nan. Mun dai fahimci rai yana ɗauke da sharri ko? Wa min shururi na'udhu billahi min shururi anfusina, daga sharrin rayukanmu. To za mu ji yadda wannan sharri yake da karkasuwarsa da kuma yadda za a samu ai maganinsa. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya taimake mu akan maganin rayukanmu. Na'am, wa alaikum salam. To tsaya, na ɗauka akan wannan ne. Bari in muka rufe sai mu tambayoyi insha Allah. Insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu akan kamar yadda Bahaushe ke cewa ko mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah kuma ya yassare mana al'amuranmu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi Wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Sai ya kaɗe mutane.
Mutum yana tafiya abun hawa
Sai mutane biyu Allah ya
sai kaɗe mutane. Allah kiyaye.
Ya fara azumin kafara bai gama ba. Da farko mutum ɗaya ne ya mutu. Iya cikin yi sai ɗaya ma ya mutu.
Yana cikin azumi na kafara na mutuwar mutum ɗaya, sai ɗayan shi ma ya mutu, wanda da ba shi da lafiya sakamakon wannan hatsari.
Kafara.
Na'am.
To azumin wannan ɗin shi ma bayan ya gama 60 ɗin shi, sannan zai ɗauko wani wancan 60 ɗin ya ɗora ko a'a?
Tabbas haka zai yi. Allah ya sare masa, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu daga aukawa cikin wannan abu. Amma asali shi abin da ya shafi kafarar kisan kuskure idan ta auku, dama abin da mutum zai wannan azumi zai yi, tunda babu bayi zai biya. Kuma akwai saɓanin malamai akan ƙiyasin ciyarwa idan mutum ba zai iya azumi ba. Idan mutum ya kashe da kuskure rai fiye da ɗaya, ko su nawa ne, ya zama shine sababin barin su duniya, to kowane rai kafararsa daban. Yauwa, ba guda ɗaya ake yi mutum ya kashe mutum 20 sai kafara ɗaya azumi 60, a'a. Allah kiyaye. Sai ya yi 60 ɗin nan sau 20, in mutum 20 ne suka mutu a motarsa. Ba da? Akwai hutu. Eh, guda ɗaya ne in aka fara. Yana da kyau da ya tambayar. Wani zai tsammani in ba a faɗa ba sai ya tsammaci cewa ba hutun. Shi abin muta tatabbu'in da ake nufi a guda ɗaya, kar a katse guda ɗaya, sai ka yi ta yi azumin wata 2 aka ce, shaharaini mutatabi'aini, ba azumin kwana 60 ba, 60 yauman ba ne ko, shaharaini ne mutatabi'aini. Idan mutum a farkon wata ya fara, to duk yadda watan lissafin sa ya kasance haka zai wata ɗaya kenan. Ko da watan ya zama kwana 29, ya yi wata ɗaya. Da haka ana shiga wani watan shi ma sai ya wata ɗaya. In shi ma 29 ya yi, shi kenan ya yi wata ɗaya, ya yi wata ɗaya. Don haka ba lalle sai 60 sun cika ba inda daga farkon wata ya fara. In kuwa tsakiyar wata ne to lissafin 60 ɗin zai. To idan yana cikin yin guda ɗaya, in ya gama ɗayan kai zai iya hutawa, sai bayan wata 2 ma wata 3 ya huta, jikinsa ya dawo ƙalau, sai kuma ya sake wani, sai kuma ya ta yi dai haka har sai ya gama su. Shi yasa mutum ya ta addu'a Allah kada ya sa ya zama sababin wani ya bar duniya. Wato ita wannan kafara mu fahimta, kun ga dai kuma an koma darasin kafara. Ba wai biyan diya ba ce, diya daban, daraja da ƙimar da rai yake da ita a gun Allah shi ne ake masa wannan. Shi yasa kar ka ce wai duka rayuka da yawa ko guda biyu ko uku sai kai musu kafara ɗaya. A'a, kowanne yana da darajarsa a gun Allah. Duk rai na mumini yana da daraja, da haka sai an masa azuminsa daban. Wa ke magana nan? Na ji ya.
Kaman wannan ɗin kaman hutu sai dai in jinya malam ko tafiya.
Eh, kamar jinya ta taso ko tafiya sai ya saurara, daga baya kuma sai ya ɗora. In jinya ta zo ko sallar idi ta zo, tunda ba haramun ne a yi azumi ranar idi, sai ya dakatar, bayan idin kuma sai ya ci gaba. Wannan yankewar duk bata ɓata ba. Eh, ba komai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ta malam. Kamar yadda muka sai da ni'imar da Allah ya saukar mana a bana
Na'am, ta damuna.
mutane da yawa da suka daɗe a duniya suna cewa sun daɗe ba su ga damuna wadda ta tashi irin.
Ta daɗe, eh, kamar wannan ba.
Ga daɗewa ga kuma amfani.
Amfanin gona ya samu, alhamdulillah.
Sannan ana kwatanta abin da tsoron Ubangiji da kuma kusantar Ubangiji wajen kiyaye dokokinsa.
Na'am.
To idan mutane suka ji tsoron Allah, Allah sai ya saukar musu da haka kuma in suka saba masa sai ya janye ni'imar.
Na'am.
Shi ne malam, kamar yadda idan mutum ya aikata saɓo zai yi addu'a cewar Allah ya sa kada saɓon da ya yi ya masa tasiri.
Na'am. Ya yi masa tasiri.
Idan mutum ya aikata abu na alkhairi.
Sai addu'a cewa yana tawassali da
Ayyukan alherinsa, Allah ya sa masa albarka a rayuwa, alherai su zo. Na'am.
Wannan shi ne.
Me tambayar?
Malam, wato ina tambaya ne kamar yadda misali malam, idan duk sanda mutum ya aiki na alkhairi, zai yi addu'a ya tawassali da aikin da ya na Allah ya saukar da kansa da kuma.
Yawwa. Daidai ne, na fahimta. Gaskiya ne. Wannan haka ne, ya halatta, daidai ne. Sai dai abin da ka faɗa na cewa bana an samu damuna mai albarka, shin sababinta shine ana tsoron Allah, an koma zuwa ga Allah shi yasa? Kamar ka faɗi wannan ko? Ko na fahimci haka a zancenka. To su abubuwa na ni'imomi da Allah Maɗaukaki ke yi wa bayinsa generally sukan faru, Allah shi ya san hikimarsa, shi ya san sababinsa. Yawwa, ba lalle mu ce yanzu tsoron Allah ne ya samu a duniya, kowa ya san irin halin da muke ciki na kishiyar haka. Ma ce dai Allah ya ji kanmu la'alla saboda dabbobi da wasu halittu, amma ba saboda mun fi mutanen da tsoron Allah ba. Yawwa, wannan dai mu bar wa Allah abinsa. Yana da hikimarsa wajen damuna ta zama mai albarka, yana da hikimarsa wajen ta zama ba mai albarka ba. Sababin ba mu san shi ba. Amma dai tunda mu an haɗa mu ne da shari'a, to mu bi shari'an nan. Amma mun sani yakan yi haka dan hakan, yakan saba wa haka kuma sakamakon wani abin daban. Amma ba a yankewa cewa saboda kaza ne. Wani yana cewa, malam, dan Allah wanne hanyoyi ne zan bi dan na zama mai tawadu'u ga Allah da sauran al'umma, kuma ya siffofin masu tawadu'u yake a duk inda suke? To babban abu, tawadu'u abin nufi da shi shine rashin girman kai, shine ma'anar tawadu'i, da ƙasƙantar da kai. Ƙasƙantar da kai kuma ba ana nufin ihana ba, ba ana nufin wulaƙanta kai ba. Abin nufi kar ka zama mai girman kai ga mutane, kar ka ɗauki kanka baka hulɗa da mutane, kar ka wulaƙanta mutane, kuma kullum kar ka riƙa ɗaga kanka sama da mutane, musamman waɗanda suke ko daidai da kai, ka riƙa nuna kafi su ba su isa ba. Wannan duk girman kai ne. Kishiyar dai girman kai shine tawadu'u. To hanyoyinsa wani abu ne da ba za ka ce hali ne Allah ke gina mutane a kai ba. A'a, shi abu ne muktasab. Duk abin da ke da alaƙa da shar'i ba da ƙadar ba, to ba a cewa ɗabi'a ce. Abin da ke da alaƙa da ɗabi'a shine za a ce haka Allah ya yi mutum. Amma irin waɗannan halayen tun da shari'a ce, suna da alaƙa ne da yi ka yi, bari ka bari. To waɗannan duk muktasabat ne. Babban abin da zai sanya maka tawadu'u shine samun tsoron Allah, ka samu ikhlasi, ya zama da sirrinka da bayyananka su zama ɗaya, da sirrinka da bayyananka su zama ɗaya a gunka. Kada ya zama cewa abin da kake bayyana da shi gaban mutane daban, abin da kake ɓoyewa tsakaninka da Allah kuma daban. Ka yi ƙoƙari ka mai da wannan ya zama guda ɗaya, za ka samu tawazu. Kuma asali ka riƙa kallon ni'imar Allah a kanka, to ba za ka yi girman kai ba. Ka riƙa jin cewa duk abin da kake da shi, in kuɗi ne, in matsayi ne na siyasa, idan influence ne a cikin mutane, tasiri da sauransu, duka Allah ne maka, ba kai kai wa kanka ba. In kana tuna cewa Allah ne maka, haka ilimi, dan kana da ilimi ko kayi karatu, to ka riƙa jin cewa ni'imar Allah ce ya maka, da ya so da ya barka jahili. Haka ne? To wannan zai sanya maka ka riƙa sassauta kanka, kar daina girman kai. Hadda Qur'ani ka haddace, kai mahaddaci ne, to ka daina ganin wanda bai haddace Qur'ani ba wulakantacce. A'a, kai ma ni'ima ce Allah ya maka. Kadhalika kuntum min qablu fi mene famanna Allahu alaikum. To wannan yana sa mutum ya samu mene? Tawadu'u. Gaskiyar nufi yana sa tawadu'u tsakaninka da Allah, ya zama cewa duk abin da kake da gaske kake. Tawadu'u kuma matsala ce idan ana riyarsa. Babu sharri irin mutum ya riƙa riyar tawadu'u.
Ana yi ko ba a yi? Mutum ya riƙa nuna tawadu'u, amma in kai mu'amala da shi kusa sai ka gan shi mai tsabar zafin rai, amma zahirinsa ana ganinsa kamar tawadu'u. Sai kai mu'amala shi kusa ka gan shi mai girman kai. To nan duka yana daga cikin sharrin da ke samun mutum. Hanyoyin da suna da yawa, amma dai kuma ka roƙi Allah har yanzu. Eh, ka yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya baka tawadu'u. Da mu da kai muna roƙon Allah maɗauke ba mu tawadu'u. Kuma sannan mu bambance tawadu'u baya nufin wulaƙanta kai kamar da na ambata, mutum ya zama yana girmama kansa. Wannan na ga mu bashi zuwa darasi na gaba, sai mu amsa sauran guda biyu din insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Na'am.
Ihanatun nafsu ne.
Ihanatun nafs, wulaƙanta kai.
Wajen za ta sau da yawa za ka na yi wasu sallama haka. Kuma ko bambancin aƙida ko dai wani iri daga daban
Eh, na'am.
ba sa amsawa.
Eh.
To sai kasance kamar babin wannan ihanatun nafs za ka iya kamewa kawai.
Ka ƙi yin sallamar, ma'ana saboda kada a ga ka wulaƙanta kanka, tunda in kai masa sallama baya amsawa, bari kawai ka ɗaga kai ka wuce. A'a, wannan in kai sallamar ba ihanatun nafsi bace, saboda hadha amrun ma'murun bihi. Fi'lul ma'muri ko la yakunu ihanatan li nafsika, tunda ko mutum ya ƙi amsawa, umarnin da aka baka shine kai ɗin kai masa. Ka zo ka yi assalamu alaikum, ya wani kalle ka haka, ba komai. Ibada kai wa Allah, ka bauta wa Allah da yi masa sallama, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka da yi. Haka wannan ba kaskanci ba ne. Yawwa, ba a kaskanci, ba a cewa kayi kaskanta kanka saboda kayi da'a. Eh, da'a ce ga Allah. Eh, amma duk abin da zai sa ko ka nuna kana buƙatar wani abu a gunsa, wannan shine kar ka yi. Irfa nafsak, ka ɗaga kanka ba da girman kai ba, da nuna baka buƙatar komai a gunsa. Wannan shine abin da zai nuna wato baka wulaƙanta kanka ba, amma ba ƙin yin sallama ba. Ƙin yin sallama yana nan a girman kai. Ko mutum bai amsa maka ba, yi masa sallama. Baya son ka, yi masa sallama. Yana son ka, yi masa sallama. Ba a kullatar mutum a zuciya ka ce wannan tunda baya yi da ni, ni na ma dai ne masa sallama. Wannan ba musulunci ba ne. Musulunci shine ko mutum ya saba maka, baya son ka, ka zo wucewa, assalamu alaikum. Ya ƙi amsawa, assalamu alaikum. Ba za ka ce dan me ni zan kaskanta kaina in tai masa sallam? A'a, saboda mene? Assalamu alal akhil muslim menene? Amrun ma'murun bihi. Ka kalli shi ta wannan ɓangaren, tunda Allah ne umarni da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, to aikata shi ko ba wulaƙanta kai ba ne. Allah samu dace. Wa alaikum salam. Eh. Eh. Eh, gaskiya ne. To amfanin gona, wani dan uwa yana cewa ne a kira mutane don Allah a fidda haƙƙin Allah daga amfanin gonan nan da aka samu. Duk mutumin da Allah ya hore masa amfanin gona ya same shi ya kai nisabi, farilla ce a kansa, wajibi ne ya fidda zakka. In bai san yadda ake ba, ya tuntuɓi malamai su gaya masa, in ya kai kaza zai fidda kaza, in ya kai kaza zai fidda kaza. Amma lallai alamar ka gode wa ni'imar da Allah ya maka ita ce ka fidda zakka. Domin kamar da mai tambaya ɗazu yake nunawa, idan Allah Maɗaukaki ya mana ni'ima ya ba mu damuna mai albarka, to babban abin da za mu yi wa kanmu ba mu yi wa Allah ba. Allah ba abin da yake buƙata a gunmu, Allah ba buƙatar komai. Babban abin da za mu yi wa kanmu shine mu taimaka wa kanmu wajen fidda zakka, idan in mun fidda zakka ni'imar nan za ta ƙaru. Ai kowa yana son baɗi ma a samu irin wannan daminar ko? To abin da zai sa hakan kuwa insha Allah shine mu fidda zakka, mu ba da haƙƙin Allah ko mu ba da haƙƙin talakawa a cikin abin da Allah maɗauki ya ba mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Barakallahu fi.